Wato abin da nake ta gudu sai da ya faru. Zainab da kanta ta ɗauki bala'i ta kai cikin gidanta. Allah Ubangiji ya jarabce ta da abubuwa iri-iri a kaina. Amma Zainab jaruman mace ce. Zainab mace ce mai tawakali, mace ce da ta yarda cewa duk abin da ya faru ga ɗan adam to daga Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Awal, wace sana'a ka fi iyawa?
To, duk ba sana'ar dai da gaskiya ta karɓe ni, don duk sana'ar da ne wallahi sai ta lalace ba riba.
Allah sarki. Da alama dai baka da wurin zuwa.
Gaskiya ne haka ne.
Tunda baka san inda za ka ba, kuma na fahimci cewa ka fito nema ne, ni zan baka aiki a cikin gidan nan. Dama ina neman wanda zai riƙa min watering flower, saboda wanda ke Malam Adamu ya yi tafiya ya je gidansu.
To, a gaskiya ni kusan in ce a garin nan dai ba ni da kowa sai ke, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba komai. Inda za ka riƙa kwana da kuma abincin cinka duk will be provided a gidan nan. Ba ka da matsala da wannan.
Na gode.
Yanzu ka amince za ka yi aikin?
Eh, zan yi insha Allah.
To shi kenan. Bala? Ina ganin yana baya. Mu je sai in haɗa ka da Balarabe, shine wanda yake min aikace-aikace a cikin gida ko? Sai ya nuna ma masaukin. Bala? Balarabe!
Na majiya.
Yaka.
Allah ya taimake ki.
Yawwa, sannu.
Yawa.
Wannan sunan shi Awwal. Shi ne zai canji Malam Adamu. Shi ne wanda na kaɗe da mota.
Allah
Yau aka sallamo shi daga asibiti.
Alhamdulillah, ya kufan jiki.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Allah ya sa ka fara.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Shi wannan sunan shi Bala.
To.
Ayyuka kuma sun mai yawa sosai a gidan nan. Kaga da farko dai shi ne yake wanke motoci. Shi ne yake wanke tufafi na kuma yana mun guga. Shara da wasu goge-goge ma shi yake yi.
Gaskiya.
Cefane ma shi yake zuwa yayi.
Alhamdulillah. To shikenan. Insha Allah tunda ina nan zan dinga taya shi kowane aiki ne.
Shi kenan ba komai. Allah dai ba da sa'a.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai Bala sai ka je ka nuna mishi masaukin ku, sannan an jima sai ka fito ka nuna mishi yadda zai riƙa watering flowers ɗin ko? Ka san halin baƙo.
Ba matsala. Ba kuma insha Allah zan ba.
Na gode Hajiya. Na gode Hajiya. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah ji kan mai. A ba komai, bari da Allah ka bari, wallahi ba komai.
A da Allah a ai ba komai, kai da baka da lafiya.
Wallahi ba komai. Na gode.
Awal da Awal, dan girman Allah ka ajiye ban ruwan nan ka zo mu ci abinci. Abincin nan ne ma yake huce, dan Allah ka bani da abu a hannu sai haɗe yawu nake.
To, da dama ƙoƙari ba wani abu. Bari sa daga nesa so nake. Tsakiyar tsakiyar nan abin.
Wani tsakiya tsakiya ba sai da ruwan ciki ake jin da rijiya ba.
Haka ne wallahi. Ai kaga. Wato Galibin wata tsohuwar tururuwa da kaga ta shekara 10 a ramanta bata fito ba.
Eh, bismillah.
To fa ɗan hatsin da ta tara nan ne shekara da shekaru take a banda sai ta shiga take ta cin kayanta.
Gaskiya ne.
To abinci akwai muhimmanci. Wannan gaskiya ne.
Yawa.
Wato har yanzu nake kula da wasu abubuwa.
Me fa? Da yake ka fara ƙoshi ko?
Gaskiya fa Hajiya akwai ƙarafa.
Ba laifi. Gaskiya Hajiya ta tara salalla. Ka ci abinci.
Wato ba da ka a ce na yi shishigi ba. Da na so in yi wata tambaya.
Za ka yi tambaya, amma ka tabbatar tambayar ba ta ƙauyanci ba da yawa ba ko?
Wai dan Allah, shin me aikin Hajiya ne? Kamar irin sana'ar da take.
Sana'ar Hajiya? Hajiya ba ta da wata sana'a da ta wuce waƙa. Duk a arewacin ƙasar nan babu mutumin da ake so a ji muryarsa yayi waƙa irin Hajiya. To a nan Allah ya ba ta wannan arziki.
Yanzu daman da waƙa za ka iya tara wannan kuɗaɗen, wannan gidan ka gina wannan abin nan.
Awalu, kar ka rena waƙa, kar kuma ka rena waƙa. Waƙa ba ƙaramar sana'a ba ce. Kai a duniya ma waƙa tana cikin ajin farko a sana'ar da aka fi samun kuɗi. Ita Hajiya take sana'ar ta, Allah ya rufa mata asiri take samu. Har wasu ma suke zama suke samu a ƙarƙashin ta.
Allah mai iko. Yanzu abin da za a yi. Zan tashi. Abin in san in sa na fatin ɗan nan nono. Saboda ka zo lokacin kana bar ruwa ma inda irin waɗannan ciyayin alkuran hana su fitowa suke.
Amma ka ci abincin nan tukuna.
A baka kaka da bari ɗan ƙarasa. Ka san wai da ka ba.
Masifa ce tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani.
Wai me yake faruwa da flowers ɗin nan? Awal! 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 Me yake faruwa da flowers ɗin nan ne suke mutuwa haka?
Wallahi ma dai.
Tambayan ka nake yi, baka gani da drying off, me yake faruwa, me yasa suke mutuwa?
To wallahi Hajiya, ruwa kawai nake ba su, sai kuma takin nan da aka ce a dinga ba su duk sati biyu. Wallahi ban da wannan ba wani abu. Ni ma suna bani mamaki.
Gidan nan dai ba ƙarancin ruwa ake ba. Tap ɗin yana running. Ga su ma wa'annan ma masu jijiyoyi da sun riga sun kama ƙasa da bai kamata su mutu ba, duk ga su nan sun bushe. Ko dai za mu kira wani botanist ne ya zo ya duba mana?
Gaskiya ne. Hajiya, menene botanist?
Botanist mutane ne waɗanda su a makaranta abin da suka karanta kenan. Sun ƙware a filin tsirai. Ka gane yanda waɗannan flowers ɗin suke, su ne zaka kira in akwai matsala za su zo su duba maka. Kila wata cuta ce take kashe su da mu ba mu sani ba. To su idan suka zo suka duba, suna da kayan gwaje-gwajen su, za su gwada su gani sai su gaya mana. Su ake kira botanist.
Eh, gaskiya ne.
To je kawai, ba komai.
Masifa ce
Kai da kanka kuma yau kake mopping? Ina shi Balan yake?
Wallahi Bala ne tun ciwon nan ne da ya ji, wallahi ba shi da lafiya, Hajiya.
Kana nufin tun wannan ciwon da ya ci har yanzu bai ji sauƙi ba?
Wallahi dan kafan ma sake ciwon sake karuwa yake wallahi.
Subhanallah.
Tun dai da aka sa mai dan magungunan nan na kemis har yanzu ba.
Dole Bala ya zo ya kokarta ya je asibiti, ya daina biya wa ƙananan kemis ɗin nan.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sanajiya. Sanajiya. Sanu, sanu, sanu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kawai zamiya ta yi sai ta na.
Awwal, Garin ya aka yi ta faɗi?
Ina jin ta. Sanu, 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 sanu.
To kai baka iya mota ba ne?
Wallahi ban iya mota ba.
Bari in je in saurin ɗauko kuɗin je asibiti.
Masifa ce tsanani. Addu'a ce magani.
Sannu Hajiya, ke ma haka tsautsayi ya faɗa. Kaddara ce an ce ba ta wuce rana. Allah ya ba da lafiya.
Amin Bala. Ya zan yi? Da abin da Allah ya kaddara zai faru dole ne ya faru.
Allah ya haka ne.
Awwal, lafiya ya na ganka haka?
Hajiya, ba za ki fahimce ni ba. Amma ina so ki sani duk abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Tun daga kan ciwo da Balaji da yake kafarsa wanda na ji masa da fatanya, har zuwa fulawa na gidan nan duk da suka mutu, har zuwa ke kanki wannan ciwo faɗuwa da kika yi na hannunki. Wallahi Hajiya, duk dalilin saboda ina gidan nan. Na riga na fahimci haka, shi yasa nake so zan tafi. Na gode da alherin da ke.
To da ta yi.
Amma kai za ka tafi?
Ana cin abinci ana magana.
Eh, to yana da kyau. Ya kamata mu sauri mu cinye abincin nan mu wuce saboda muna da abubuwan da za mu yi. Amma ka kira shi a waya sai mu je mu same shi.
Ba da ma zan kira shi.
Yawa.
Ka san sau da yawa ina cin abinci ina magana kwarewa nake.
Haba da Allah.
Kai na koshi ba.
Ka koshi?
Wallahi na koshi.
To ai ya kamata mu sauri mu je mu same su. Kai!
Kai. Kai ku dinga biya hankali.
A wancan da ya
Ku tafi da su, ku tafi da su.
Ba rarraba kuke ba. Ba karkasa kuke ba ne.
Kaga. Zo ka ɗaura.
Ana saka Yawa.
Ga ruwan.
Daga Allah ne. Daga Allah ne.
Alhamdulillah. Awwal. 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 Ina ta neman ka, ashe dai nan ka zo ka ɓoye. Awwal. Addu'a ta ta karɓu. Kullum fata na Allah ya sake haɗa ni da kai. Sai gashi Allah ya amshi addu'a ta, yau na ganka. Amma ina fata dai ba za ka sake guje ni ba ko?
Hajiya, ni ne abin gudu. Mutum mai karamci irin ki ba wanda zai guje miki.
Amma to Awwal, don me za ka guje ni? In har abin da kake faɗa da gaske ne.
Saboda duk wani mai karamci, Hajiya, kamata ya a saka masa da alheri. Hajiya, taimako mafi girma shine ne nesa da ke.
Na'am Awwal. Yanzu ka san abin da nake so? Ka tashi ka daure mu je gida, ka gaya min hujjojinka. In har suna da ƙarfi, ni na yadda na amince zan baka ka tafi.
Hajiya, ba zan iya koma gidanki ba.
In har ba za ka iya koma gidana ba, to ina son ka sani cewa baka saka min da komai ba, sai dai wulaƙanci.
Hajiya, idan har kika ji hujjojina, na tabbata da kanki za ki fatattake ni daga gidanki. Amma ina so Hajiya, don Allah, idan har na miki bayani, in dai hakkin ji ya cancanta ki kore ni, don Allah don Annabi ki kore ni daga gidan nan.
Na yadda.
Ya sarki na, ka ne ni da munana, ka nufe ni da kyawawa daga Allah ne.
To wannan shine dalilin da ya sa na baro ƙauye, saboda fitina iri-iri kala-kala. Tunanina idan na zo birni komai zai tafi. Sai da na shigo sai na gane cewa abin ba a ƙauyen ba ne, a jikina yake.
Awwal, ka daina furta irin wannan kalaman. Ina kuma son ka ɗauka. Duk wani abu da ya same ka, ƙaddara ne daga wurin Allah. I'm very sure akwai wani al'amari babba a tattare da kai.
Ƙwarai, ƙwarai kan ƙila wani babban al'amari ne. Gashi na al'amarin kina kallon su munana a tattare da ni. Ya kamata a ce yanzu kin riga kin tsorata da al'amari na. Duk abubuwan da suke faruwa ya kamata a ce yanzu kin riga kin ja baya da ni.
Awwal, yanzu na fara ƙaunar zama da kai. Ba zan kuma bari ka bar gidan nan ba.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki bannan ta. Ba na so irin abubuwa na munana su ja miki mutuwa, ki mutu ki bakunci lahira tun lokacin mutuwa ki bai.
Ka daina faɗin irin wayannan kalaman, ka daina Awwal. Babu mahalukin da ya isa ya bar duniya ba tare da lokacinsa ya yi ba.
Hajiya, Hajiya, gaskiya ni bari ga.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba Awwal, ba zai yiwu ba. Idan kowa zai tsani zama da kai a duniyar nan, ni zan zauna da kai Awwal. Ba zan bari ka bar gidan nan ba.
Hajiya, gaskiya.
Kai shiru Awwal, na ce maka, kai shiru. Yanzu abin da nake son kai, ka fita daga nan ɗakin, ka je ɗakinka, ka haɗa kayanka, ka kuma zauna. Babu inda za ka je.
Ya sarki na, ka ne ni da munana, ka nufe ni da kyawawa, daga Allah ne. Duk yadda ka tsinci rayuwarka, Allah kai godewa, daga Allah ne. Fa'inna ma'al usirin yusra, in ji Allah, ayar zan yi fasawa, daga Allah ne. Daga Allah ne, ikon Allah ne, sahiba ta ke na riƙe, kuma ke ce sirrina. Ya sarki na, ka ne ni da munana, ka nufe ni da kyawawa, daga Allah ne. Duk yadda ka tsinci rayuwarka, Allah kai godewa, daga Allah ne. Fa'inna ma'al usirin yusra, in ji Allah, ayar zan yi fasawa, daga Allah ne. Duk tsanani sauƙi na nan zuwa.
Go on, ci gaba.
Daga Allah ne, ikon Allah ne, sahiba ta ke na riƙe, kuma ke ce sirrina.
Ai tuntuni nake ta sauraron ka, ashe muryanka na da daɗi haka.
Hajiya, wannan waƙa kamar an tashi injin markaɗe murya kan ba wani daɗi.
Ah, haba dai haba. Ai waƙan ta yi daɗi sosai. Muryanka tana da daɗi kuma da jin waƙan tana da ma'ana.
Haba Hajiya. Hajiya, zolaya ta kawai da kike. Ni dai kawai nakan ɗan yi ne dai saboda yanayin abubuwan da suke faruwa da ni a rayuwa. Kawai dai in na yi nakan ɗan ji daɗi kawai a zuciyata, amma ba.
Ah, ni dai wannan waƙan da na ji ta yi mun. Kuma na tabbata idan har aka yi ta za ta samu karɓuwa. Kawai za ka bi ni studio ne mu je sai ka rera waƙan a can.
Hajiya, ki haƙuri don Allah. Kada ki sa ni a harkar waƙarki. Allah Ubangiji ya riga ya miki ɗaukaka. Idan har kika sa ni Hajiya, wallahi komai naki zai wargaje. Don Allah kar ki sa ni.
A'a, a'a,
Komai na taɓa lalace yake. Don Allah ki haƙuri.
a'a, Awwal, a'a. Sai ka gwada za ka sani duk abin da zai faru ma ka bar shi. Ka je kawai ka gwada ka gani. Ni na tabbata insha Allah wannan waƙan za ta samu karɓuwa.
Hajiya, Hajiya, ki haƙuri don Allah, don Allah ka.
Ba zai yiwu ba. Ko kana so ko baka so, gobe za ka bi ni studio ka rera wannan waƙa. Ka ji ko? That's nice. Lovely voice.
Sarkin zamani, addu'a ce.
Awal kenan. Yanzu ka gan everything is perfect ko? Ka san me za mu yi? Yanzu kawai mu je mu canza kaya, mu shirya, mu tafi studio mu gwada waƙa. Na tabbata ba abin da zai sake faruwa.
Allah ya sa.
Nice one. Ka ji muryan kan da yake da daɗi kuwa? To maza ka canza kaya sai mu tafi.
Okay, after the count of three. One, two, three.
Subhanallah. Wai me yake faruwa a studio nan ne haka?
Two. Komai is alright here. Kai.
Da Allah.
Akwai dai wani problem dai.
Anya ko ba equipment ɗinka ne yake da matsala ba?
Komai daidai ne a nan wajen. Akwai dai matsala ta wani waje. Amma nan everything is alright, ba wani matsala a nan.
To. Ko kaɗan kaɗan taɓa mana. Ok, to kamar ya kawo wuta kuma ko?
Yawa to, bari mu sake gwadawa, bari mu sake jarabawa.
Ok, to.
Yawa. Okay. Ka shirya? After the count of three. One, two, three.
Yawwa. Malam, wai me yake faruwa ne haka?
Gaskiya to ni dai ban san matsalan ba wallahi. Amma ni irin haka ma bai taɓa faruwa ba.
An yi na farko zai yi waƙa ya ɗauke, an sake an yi kuma. What is happening?
Kai, akwai matsala. Gaskiya akwai matsala.
To, ko dai kai ma kayanka ne dai ke da matsala?
To, ina ni ban ma taɓa samun irin wannan matsalan ba gaskiya.
Subhanallah. Awal, ka koma cikin mu sake trying. I'm sure ban san kila wani ko
Hajiya, wannan daga ni ne. Komai na haka yake. Duk wani abu na ci gaba idan har da ni a ciki, wallahi lalacewa.
Ba na son kana ka daina furta irin wannan kalaman, ka daina. Haba, duk wani abu da ake a nan dai ni nake biyan kuɗin ko na kuma ɗauki nauyin duk wata hasara. Just go back kawai ka zo mu ci gaba.
Hajiya.
Awal. Malam, na gode.
To shi kenan.
Hajiya, yi haƙuri ki ƙyale ni in tafi.
Awal, ba zan barka ka tafi ba.
Ƙyale ni in tafi.
Ba zai yiwu ba.
Hajiya, wannan abin tun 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 haka yake min. Na riga na san kaina.
Awal, calm down. Ba zan barka ka tafi ba. Idan na barka ka tafi yanzu, tamkar na sake jefa ka cikin waccan rayuwar da na same ka ne.
Hajiya, me yasa kina kallon abubuwa suna ta faruwa da ni? Kike sa ki cutu, kina so ki cutar da kanki. Me yasa kike so ki kwari kanki? Kina kallon abubuwan da suke faruwa da ni, amma kina sake zana a ciki, me yasa?
Awal, ina da yaƙinin cewa duk abin da yake faruwa daga wurin Allah ne. Ba laifinka ba ne. Ka san me zai faru yanzu? Ka zo mu koma gida, ka huta. Za mu je mu gwada wani studio din. Na san insha Allah za mu samu nasara.
Hajiya, dan Allah dan Annabi, in dai har ina da iko akan kaina, Hajiya ki haƙuri, dan Allah ki bani in tafi.
Awal, kana kuka duka duniya sun ki ka. Ashe ko ba su da laifi. Ni gani ina son ka, ina jan ka jiki don in taimaka maka. Amma
Ma kai ka tafi, abin da kake son kai kenan, babu komai. Ka je ka shiga duniya.
Masifa ce tsanani, addu'a ce magani.
Yanzu ka tafi ɗaki ka kwanta. Gobe in Allah ya kai mu za mu je mu gwada waƙan a wata studio.
Hajiya, a yi haƙuri, kada su ma mu je mu yi masa asara. Wallahi kada mu ta zuwa muna mutane asara.
Babu wata asarar da za a yi. Babu wata asarar da za a yi, Awwal.
Wato Hajiya, da za ki bi ta shawara ta, wallahi da ke ce kika tsaya kika rera waƙar, wallahi ba ƙaramin amfani za a samu ba. Amma ni wallahi Hajiya, duk lokacin da zan yi, in dai ni ne zan yi, to wallahi Hajiya matsala za mu yi ta samu.
Waƙar ta fi dacewa da kai. Saboda ranar da na ji kana rera waƙar nan, ka rera ta ne akan wani abu na ya same ka a rayuwa, ko ba haka ba? To kaga kai ya kamata ka yi waƙar nan ba ni ba. Kuma kakka damu, a koda yaushe ana son mutum ya riƙa faɗan alheri. Idan har ba za ka furta alheri ba to kai shiru. Gobe in Allah ya kai mu, Awwal, za mu je mu gwada wata studiyon kuma mu gani. Kuma na san insha Allah za mu cimma nasara.
Wato Hajiya, Allah ya saka miki da alheri. Gashi irin rayuwata tana ta nuna wasu abubuwa na wanda ya kamata a ce irin kin guje ni, amma kullum sai alheri kan alheri kike ta mu. Rayuwata ba ta taɓa manta da ke ba. Na gode, na gode, Allah saka miki da alheri.
Ba komai Umar. Yanzu ka shiga ka je ka kwanta. Gobe insha Allah sai mu je studio.
To shi ke Yawa, amin,
Sai da safe. Me yake faruwa ne?
Hajiya, wallahi kwamfutar ce ta ɗan samu matsala.
To amma mu ai baka yi mana duka wannan bayanin ba, kuma ka ban mu muka gama shirye-shiryen mu.
Wallahi lafiyar ta kalau, yanzu ne shigowar ku ne dai ta ɗan fara mun, amma ki haƙuri. Yanzu nan zan gyara, ki haƙuri.
Masifa ce tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani.
Hasbunallah.
Subhanallah. Me ya faru haka?
Kaga ba laifinka ba ne. Ka kwantar da hankalinka, ba laifinka ba ne.
Ya za ka ce mishi ba?
Hajiya, mu je. Ba sai kaka wani ba sai ka gyara ba, mu je. Ni na san me, mu je, ki haƙuri.
Idan kana furta irin wannan kalaman wallahi raina ɓaci yake yi. Haba.
Hajiya, ya zama dole in dinga irin wannan magana. Ya zama dole in dinga irin wannan. Daga nan Hajiya ki wuce da ni tasha. In je in samu mota in ƙara gaba in tafi da wahala ta da matsaloli na da baƙin jini na can. Hajiya, in ƙyale rayuwar ki ta tafi ta yi kyau dan Allah dan Annabi Hajiya.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba Awwal, ka daina irin wannan magana, ba zai yiwu ba. Ha'a, ya kake magana kamar baka yarda da kaddara ba? Ka ɗauka duk abin da ya same ka kaddara ce daga wurin Allah. Ha'a, wannan waƙan da na ji ka rera a cikin gida ta yi daɗi kuma ta yi ma'ana. To insha Allah sai ka yi waƙan nan kuma da yardan Allah Ubangiji za ka samu karɓuwa.
Ba za ka bar gari ba sai lokaci ya yi.
Lokaci? Wani lokaci kuma, Hajiya?
Lokacin da duka duniya za ta juyo gare ka. Lokacin da za ka tabbatar cewa addu'an nan da umman ka taimaka ta karɓu.
Babu wannan lokacin, Hajiya. Abin da nake fama da shi sama da shekara 30 tun ina yaro. Hajiya, wannan lokacin babu shi a rayuwata.
Ka daina.
Ba na jin akwai lokacin da zan zo in zama kamar kowa, kamar yadda kowa ke rayuwarsa ya sa abu a gaba ya samu nasara. Ba na jin ni ina da wannan lokacin a rayuwata, Hajiya.
Akwai lokaci. In dai ba Allah ya ce lokaci ya yi ba, me yasa za ka riƙa yadda da maganganun da mutane suke a kanka?
To, na ji. Me abin yi, Hajiya, yanzu? Yanzu me abin yi?
Abin yi yanzu shine addu'a. Addu'a ita ce babban makami da ni da kai za mu riƙe. Mu je mu ci gaba da addu'a har sai mun ga mun samu abin da muke so. Kwantar da hankalinka, ka ji?
Masifa ce tsanani.
Ya Allah, kai ka san abin da kake nufi da wannan bawan naka. Allah, ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Ka mai da shi abin so ga kowa. Ya Allah, ka sanya alheri mai yawa a tattare da shi, yadda jama'a da dama za su amfana da shi. Ka mai da shi abin so ga kowa. Allah, ka kawo ƙarshen wannan al'amari. Ka ce mu roƙe ka a duk lokacin da muke cikin duhu. Ya Allah, ka taimake mu ka ansa mana wannan addu'ar tamu.
Addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani. Addu'a ce magani. Addu'a ce magani. Masifa ce tsanani. Addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani. Addu'a ce magani.
Masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Ya ilahi jallallah, ga mu sarkin mu Allah. Rabbana ya yi matsala, don mu bari kasala. Karfi roƙon mu Allah, don buwayar kalla, domin azumin farilla, don ibada da sallah. ‘Yan uwa bayan Allah, in mutum ya shiga matsala, ya yi ta roƙon jallalla, addu'a ce magani. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce
Addu'a ya mujibu, amsa addu'a da mafita.
In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Ya ilahi jallallah, ga mu sarkin mu Allah. Rabbana ya yi matsala, dan mu bari kasala. Karbi roƙon mu Allah, dan buwayar kalla, domin azumin farilla, dan ibada da sallah. ‘Yan uwa bayan Allah, in mutum ya shiga matsala, ya yi ta roƙon jallalla, addu'a ce magani. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani.
Wallahi jikina ne gaba ɗaya ba ƙarfi wallahi. Duk sai in dinga jin wani iri wallahi.
Awwalu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za ka iya. Kawai ka saka a zuciyarka cewa za ka iya.
Shikenan.
Wallahi jina nake da wallahi kamar za a yanka na haka nake ji.
Idan ka kuskura ka karaya yanzu, wallahi ko ka je cikin studio ba abin da za ka iya yi. Kawai abin da muke so daga wurinka shine ka zama focused. Duk abin da kake gani Allah ne shi yake fara. In kaga ya faru Allah ne, in kaga bai faru ba Allah ne.
Gaskiya ne.
Kawai ka zama positive. Ka ji Awwal?
Insha Allah. Wallahi jina nake gane na wani ba ƙarfi.
Wani ne ba?
Sai yanzu kamar za ku kai na yanka.
Waye zai yanka ka? Hajan ce za ta yanka ka ko me?
A'a, kawai dai ka san wani lokacin.
Masifa ce tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce
Ba ma so, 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 da Allah mu, wanda da Allah mu, da Allah ya sauka. Mu a canja wani wanda Allah mu, wannan bai mana. Ba ma so, ba ma so, da Allah mu, wanda da Allah mu, da Allah ya sauka.
Karɓi roƙon mu Allah, dan buwayar kalla, domin azumin farilla, dan ibada da sallah. ‘Yan uwa bayan Allah, in mutum ya shiga matsala, yayi ta roƙon jallalla, addu'a ce magani. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Rabbana ƙara salati gunsa abba gabati, alihi wa sahabati, mata da 'ya'ya salati, jikokin mai wafati, duka a cikin salati. Yanzu kuma zan daga sauti, zan filastar siminti. Ya ayyuhal ummati, duka mu dauyin salati, duk wanda ya riƙe salati babu kwancin zamani. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Addu'a ya mujibu, amsa addu'a da mafita manzon Allah. In masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Ɗan uwa in ka afka, ƙaddara in ta hauka, sai ka buɗe hannunka, kai ta roƙon gwaninka, shi yake taimakonka, duk buƙata ya baka. Zuciya kar ta saka kin ganin kuskurenka. Addu'a in ka ɗauka za ta yi taimakonka, sai ka yi ƙasƙan da kanka, ka roƙi sarkin zamani. Masifa ta yi tsanani, addu'a ce